Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, kuna ina matan gidan nan? Nace ga breast up. Ina mai son breast ɗinta ya tashi ya tsaya ya koma tamkar na budurwa kuma ba ɓata lokaci. To, kamar yadda dai kuka sani, a da oil ne kawai muke da shi na sharp sharp breast up. Yanzu kuma sai aka haɗa muku da powder. Eh to, Hajiya kisa abin kenan ba wasa. Ina mai so nonon ta ya tashi ya tsaya, sannan ba ta son ɓata lokaci? To, wannan breast up naki ne. Nan da nan yake aikin shi, masha Allah, sannan kuma yana da inganci tare da ƙara lafiya, saboda kayan mu already ina faɗi ina ƙara faɗi, natural ne 100%. Babu wani abin da zaki ji fargaban ya cutar miki da lafiya. Wannan aikin sai breast up, ga ƙara lafiya, ga aiki faka-faka, sannan na gargajiya ne 100%. Kina gani ma dai. Wannan kenan. Don haka karki bari a baki labari. Za ku samu kayanmu a duk inda kuke, za mu tura muku ya je har ƙofar gidajenku insha Allah cikin sauƙi ba tare da hayaniya ba. Sidrehan Beauty ta ku ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 30. Ta zara hannu ta warware gashinsa. Sayyid, ka dinga yi min uzuri ni ma. Ba na son irin wannan fushin na ƙyaliya. Yana takura zuciyata sosai, amma shi kenan. Ta yi magana muryarta na rawa kamar za ta fashe da kuka. Ta yi za ta juya amma ya riga ta juyowa. A'a, kar ki kuka. To ni ka daina yi min irin haka. To na daina. Ya faɗa yana kai hannunsa fuskarta. Kar ki kuka fa. Jin da ya shiga damuwa nan da nan ya sanya ta cigaba da kunnan shi. Ta hanyar yin tabara iri-iri, a ranta ta ce, "Oh, wayo ni ce ba a san ne kuka. Da uban ya damu da idan rijiya zan cika da hawaye." Ta ƙarfin tsiya ta suka yi dinga rarrashinta da Hausa da French. Da asuba kusan bai tashi da alaman ma yayi fushi ba, saboda kar ta yi kuka. Bayan ya dawo daga sallah, tana kwance a jikinsa ta ce, "Dan Allah sai ka bani na je a yi min kitsan nan, na je gurin ƴar uwata dan Allah." A'a, dan Allah Sayyid, idan kin tafi wa zai kula da ni? Ta murmushi ta ce, "San aje maka duk abin da kake buƙata. Dan Allah ka bari na je please. Ba dan kana zaunar da kai ba sai mu tafi tara ma. To kaga bai kamata na bari kana jira na ba. A dawo lafiya." Ta zabar ta ce, "Ka yadda na je?" Ya jinjina kai. "Allah ya saka min kai a aljanna. Na gode sosai shugabana." Ya murmushi ya ce, "Sai yanzu kuma shugaba? To ai duk abu ɗaya ne." Kyakkyawar sumbata ya samu a bakinsa daga matarsa saboda tsananin farin cikin da ta shiga. Da safe ta yi ƙoƙarin gama girki da wuri, ta ɗora masa na rana, ta dafa ruwan zafi ta zuba masa a flask. Da duk abin da take sanya ran zai nema. Ta yi wanka ta fara shiri, suka yi waya da Hajiya Amina. Take faɗa mata kwana 4 kenan an yi wa Shukura aiki, yaron ya rasu. Nana ta ji ta damu sosai da sosai, ta yi mata jaje, ta ce za ta je ta duba ta. Ko da ta ajiye wayar ta kalle shi, ta ce, "Sayyid, ka ji Shukura ta haihu yaron ya mutu. Dan Allah zan biya na duba ta, sai na tafi gidan Ummi." A'a, ta marere ce ta ce, "Dan Allah. Kar su ga kamar wulakanci ne an gaya min abu ban je ba." Ya kalle ta ransa a haɗe ya ce, "Kar ki je gidan nan." Ta tsuge bakinta kar ta je gidan Ummin ma ya hana ta zuwa. Har bakin hanya ya raka ta sannan ya koma. Ta yi tunani ta ga yadda ya tsuke fuskar nan babu lalle ya bari ta je, kuma Hajiya Amina bata cancanci haka daga gare ta ba. Duk da ba shiri suke yi da Shukura ba a baya, amma tana matuƙar tausayinta. Kawai ta yanke shawarar ta je a gurguje ta duba ta ta wuce gidan Ummi. Habu ne ya buɗe mata gate, yana ganin ta yi murmushi suka gaisa. Ya ce, "Ina mutumin?" Ta ce, "Yana gida, bai san zan zo ba. Wata unguwar na tambaye shi, dan Allah kar ka gaya masa na zo." A'a, kar ki damu, ba zan gaya masa ba. Ina fatan duk kuna lafiya. Na ta ce, "Lafiya ƙalau. Ba ka zuwan mana kwana 2. Ai na ga babu wata matsala ne kuna lafiya shi yasa. Ko kuma shi ne hana ka zuwa?" Sai da kishinsa yayi yawa. Ya murmushi ya ce, "Sayyid kuma?" Na ta jinjina kai ta ce, "To na rasa da sunan da zan kira shi. Amma dan Allah da wani sunan aka ɗaura mana aure da shi ne?" Kamar da yadda na gaya miki ban san komai a kansa ba. Kawai cewa ne a saka Muhammad, amma ban san sunansa ba ni ma. Ta jinjina kai ta ce, To da gaske kai ne kake bashi kuɗin da yake kashe mana? Na kuɗin aikin gidan ba wani yawa ne da su ba. Ya ɗan yi dariya ya ce, ai ainihi ba gadi ne sana'ata ba. Ina safarar dabino ne da mazar kwaila da cikui da sassan raƙumi. Daga Nijar zuwa Najeriya na rarrabawa 'yan kasuwa. A garin haka ma na tsince shi. Na fara gadi ne saboda na samu na zauna guri ɗaya a nema masa magani, amma har yanzu ba a dace ba. Masu maganin sai su ce abin ya fi ƙarfinsu. Amma Malam Habu, me ake ce muku yana damunsa? Hondin mota suka ji, ya ce bari na buɗe ƙofa. Ta ce shikenan, ni ma bari na hanzarta. Ta shiga cikin gidan. Jummai ta dinga murna da ta ga Nana, ta yi mata jagora har ɗakin Hajiya Amina, inda Shukura take jinya. So sai Nana ta jajanta wa Shukura tare da bata haƙuri da ƙarfafa mata gwiwa akan girma da muhimmancin tawakkali ga musulmi. Hajiya Amina har so take Nana ta zo ko tana cikin damuwa. Ire-iren wa'azinta akan tawakkali da dogaro ga Allah na ƙara mata ƙwarin gwiwa. Nana ta tambayi ina Haidar, aka ce mata yana gidan kakarsa. Murya Alhaji Zailan ta ji ya shigo ɗakin yana kiran sunan Hajiya Amina. Gaban ta ya faɗi. Kwakwalwarta ta shiga ba ta tuno mata da abin da ta gani a mafarki, amma ta kasa. Duk da zuciyarta na raya mata mummunan abu ne, kuma kamar a zahiri ya faru. Saboda kaucewa zargi, Nana ta maza ta gaishe shi. Shi kansa ya yi mamakin ganin Nana. Ya daidaita nutsuwarsa ya amsa mata, ya ce, "Ashe amarya ce, ya mai gidan?" "Yana nan lafiya ƙalau. Hajiya, bari na tafi, ina sauri ne, sai na sake dawowa." Cikin sauri ta ɗauki jakarta ta yi waje, Shukura na ta yi mata godiya. Bata tarar da Habu ba, kawai ta buɗe gate ɗin ta fice. Ganin ta yi wa Alhaji Zailan ta dinga jin tamkar ta aikata wani mummunan sabo ne. Tana ta sauri, unguwar shiru babu kowa, daga an sha gabanta da mota. Ta ja ta tsaya, kirjinta na dukan uku uku. Duk wannan saurin da ke tsere min ne? Idan na so kamo min ke zan saka ai, ni duk abin da nake so. Kuma babu wanda ya sai ce dan me ko ya tuhume ni. Biyo ki ne na ƙara tabbatar miki da ina nan akan buƙata. Wallahi ba zan rabu da ke ba sai buƙata ta ta biya. Cikin dakiya ta ce, "Allah ko? A baya ban taɓa ba, sai yanzu kake tunanin zan taɓu? To kar ka fasa, ka ci gaba da bibiya ta da mugun nufinka, kar ka fasa." Ta zagaye motar, ƙasan zuciyarta tana tsananta addu'a ta gurin. Gidan Ummi ta tafi, Ummi ta yi farin cikin ganin ta sosai da sosai. Suna hira ana gyara Nana, Nana ta bata wasu daga cikin kayan da Sa'adda Saude suka kawo mata. Aka wanke mata kai, aka yarfa mata kitso ƙanana. Ta yi mata dilka, ta zana mata lalle ja da baki, ta turara ta da turarukan wuta. Nana ta ce, "In yi ko ranar aure na ban samu wannan gatan ba." Ai biya zaki, ki je gida ki ce ya biya kuɗin gyaran da na yi miki. Ba za mu biya ba ɗin. Ta yi magana tana dariya. Ummi ta bata labarin yadda Saladi ya shiga damuwa da tashin hankali saboda auren da ta yi. Ya tattara ya koma Legas ma. Daga haka kuma suka koma tattaunawa akan matsalolin gidansu. Yadda baba ya bar ragama gida a hannun mama. Gantalin da Jamila take yi, har ta bata labarin dukan da Gaddafi ya mata. Ga Imrana babu ma wanda yake cigiyarsa. Suka ci gaba da jajanta matsalolin nasu da yanzu ba su san ma hanyar sai ta wannan gidan nasu ba. Gefe ɗan gidan yaya Atina ya ce yana son Suwaiba. Mama ta ce ba za ta ba wa fakiri yarta ba. Sun daɗe suna hira. Na ta ba wa Ummi kayanta da take so a ɗiɗɗinke mata. Ummi ta duddubo mata wasu kayan kwalliya da sauran 'yan kayan buƙatu ta rarko ta titi. Ta samu abin hawa ta tafi gida. Ana ta kiraye kirayen sallar magariba, nan ta isa gida. Sai dai bata tarar da shi ba. Ta yi sallah, kasancewar ta zo da abinci daga gidan Ummi, ya sanya bata ɗora girki ba. Ta dai kunna gas ta ɗora masa shayi. Har aka yi sallar isha'i shiru bai shigo ba, sai kuma abin ya fara damunta. Gashi shi ba waya ba. Wayar ta ma tana hannunsa, ba waya ta fita. Tana nan tana kallon hanya ta je yana rufe gate, ajiya zuciya ta shiga yi, ta jira ya shigo ɗakin. Sai duk na damu na je ka shiru, ina ka tafi ne? Ko kallon gurin da take bai yi ba, ya wuce ta ya shiga ban ɗaki. Sururu ta tsaya tana mamaki, ta koma gefe ta jira ya fito, ya sake nufin wardrobe. Ta bi bayansa tana magana, "Sayyid, wai me ya faru ne? Ina ta magana ka yi min shiru." Ya duba jallabiyar da zai saka ya kwanta. "Sayyid, ka yi magana mana." Ya ce jallabiyar ya kalli na tsanake ce, "Me yasa nace kake abu kika yi?" Gaban ta ya faɗi cikin rauni ta ce, "Me na yi? Tambaya ta kike yi? Ban ce kake je gidan mutumin nan ba? Ban gaya miki ba?" Yi magana cikin ɗaga murya. Cikin sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a ban, karki min ƙarya. Kin je. Me yasa kika je?" Ta girgiza kai tana tsuma saboda yadda ya birkice mata. Ya kamo hannun da ɗaya ɗora a ƙirjinta, ya kama ɗaya ya sanya a ƙirjinsa. Ta ji yadda zukatan suke bugawa a tare. Har yanzu kina tunanin ƙarya nake da nace miki akwai ruhi na a jikinki? Ya saki hannayenta ya kuma tsare ta da ido. Ya ce, "Me saka kika je bayan na ce kar ki je?" Dan tai shiru ta ki magana. "Magana nake yi miki." Ya ƙara magana yana ɗaga mata murya. Ta ɗaga kai ta kalle shi, ta gaba ɗaya ya canza.
Fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba, jikinsa yana tsuma. Tsorata ta ƙara ja da baya, kawai ta ji ya riƙe wuyanta. Da kyar ta kalli fuskarsa, gaba ɗaya ya canza, naman fuskarsa sai rawa yake yi. Tsohon nan ta ga ya bayyana a gefensa riƙe da sandarsa, yana kallon ta yana dariya. Jikinta ne ya saki a hankali ta sauke hannunta, ya jifa da ita kan katifa, ya yi baya, yana jin tamkar ana jan kansa. Tana durƙushe tana wani irin tari haɗi da ƙaƙari. Tana ta yunƙurin amai amma babu abin da yake fita daga bakinta, sai wani irin yawu mai yauƙi. Ta ja jikinta da kyar ta jingina, ta limshe idanunta ta buɗe a hankali. Ta ga Kaisar ya zira mata ido. Ya gyara zamansa ya ce, "Yanzu da kika fara ɗanɗana kuɗa ki, wataƙila za ki yarda da abin da nake gaya miki. Laifi na biyu kenan da ya aikata min. Zan kuma taɓa shi a inda baya zato." A wahala na ta ce, "A'a Kaisar, ko ma dai menene ni yayi wa? Dan Allah ka rabu da shi, wannan tsohon da gani a tare da shi, kuma idan ka ce za ka yi masa wani abu, kai ma wannan tsohon wahal da kai yake yi. Baki za ki gaya min abin da zan yi ba, ki rufe min baki. Kuma kuskure mafi girma da kika aikata bayan kin amincewa da bukatata shine ɗaukar cikin da kika yi. Ba zan taɓa lamunta a samu zuri'a ta tsatsanki ba, na ci gaba da ƙuntata rayuwata ina wahalar banza akan mutane marasa alƙawari kamar ku ba." Nan ta kalli cikin da ta kalle shi ta ce, "Ciki kuma?" Warai, ga ɗan tayi nan a cikinki. Tun a ranar farko da kuka kasance tare, kin ɗauki abin da ke kanki baki da tabbacin wani jinsi ne. Mutum ne, Sayyid bil adama ne, da aljani ne ba zai iya tarayya da ni a zahiri ba, sai dai a cikin bacci ko ta hanyar mafarki da gangan jikin ɗan adam. Ko? Eh, ta bashi amsa. Yaro yaro ne. Kin tabbatar bil adama ne? Daga ina? Daga wace nahiyar? Wani shiri kike da shi akan sanin waye shi da inda ya fito? Har kika sakankance kika amince da ɗaukar ciki. Ƙoƙarin juyawa na ta yi akan katifar, amma ta ji jikinta a daddaure kamar an yi mata duka. Ga wani irin azabar sanyi da yake ratso ta ta ko'ina. Tamkar an ajiye ta a cikin kankara. A cikin kunnuwanta kuma take jin yadda zuciyar take bugawa da ƙarfi da kuma sauri. Ga wani irin nauyi da kanta yi mata, tamkar an ɗora mata dutse. Ga azababban ciwo da yake yi mata tamkar zai rabe. Ta juya da kyar tana numfarfashi, tana son laluba abin da za ta rufa. Wani irin huci ne da ke fuskarta. Ta buɗe idanunta da kyar ta kalli gefenta. Yana kwance jikinsa yana jijjiga, yana numfarfashi. Ta dinga jan jikinta a hankali, ta matsa ta hau kan ƙirjinsa ta kwanta. Ba tare da fargaba zai sake yunƙurin cutar da ita ba. A hankali ta ji zafin jikinsa ya fara ratsa ta. Ta fara rage jin sanyin da take ji. Wani wahalallen bacci ya sake yin awon gaba da ita. Asmi, ta ji ya kira ta da wani sunan kuma. Ta buɗe idonta da kyar ta kalle shi. Garau da shi kamar babu wani abin da ya faru. Sallah, ya faɗa a taƙaice. Jikinsa duk danshin ruwan alwala. Ya fice ya tafi masallaci. Da kyar ta tashi tana daddawa bango ta shiga ta yi alwala. Ta dawo ta yi sallah a zaune ta kwanta. Ganin bata tashi da wuri ba ya sanya shi fara rage aikace-aikacen ɗakin. Amma ya ga babu alamar za ta tashi balle ta ɗora girki. Ya matsa kusa da ita ya tashe ta. Ta tashi zaune da kyar, kanta kamar ana buga mata guduma. Ya kura mata ido, ya ga duk ta canza. Sai dai ta yi masa kyau a ido sosai. Ƙananan kitson kanta sun dace da baƙin gashinta. Ga hannunta lalle ja da baƙi ya yi mata kyau sosai da sosai. Ta sako daga kan katifar, ta ɗauki wata roba ta ɗauko lemon tsami ta yanka, ta fara matsawa a bakinta. A hankali tashin zuciyar da take ji ya fara raguwa. Shi dai ya zuba mata ido. Ta gama ta sake ƙoƙarin kwanciya. Ki ci abinci, ga ƙosai. Yi magana yana nuna mata ledar da ke kusa da gas. Ta girgiza masa kai, ta nemi guri ta kwanta. Kin yi min laifi kina fushi da ni kuma? Na ce karki abu kin yi kuma kina fushi? Ta kalle shi idan ta falda hawaye ta ce, kuma shine sai ka shaƙe ni? Har na yi maka laifin da za ka yi yunƙurin kashe ni? Dama ba so na kake yi ba. A rikice zaro ido ya kalle ta ya ce, ni? A'a, ban shaƙe ki ba. Me yasa zan shaƙe ki kuma? Raina ya ɓaci ne, zuciyata ta kama da wuta sosai da sosai, amma ban shaƙe ki ba. Kamar bacci ma ne daga lokacin. Idan ta fal hawaye ta ce, bayan gashi da faratanka a wuyana? Kamar yi kuka ya ce, a'a, kin manta kin yanke min farce? Amma ban taɓa ki ba. Kalli hannuna, yi magana yana nuna mata yatsansa. Ya miƙa hannunsa mai don ya duba shi da faratan ta ce, amma ya ji jikinta zafi rau. Sake rikicewa ya ce, Mavi? Zazzaɓi kike yi? Yi magana a rikice. Bata kula shi bata kwanta tana jin yadda jikinta yake ɗaukar zafi, cikinta yake yamutsawa. Wayar da ya ɗauka ya danna ya kara a kunnensa, da French ya magana. Ya aje waya akan madubi ya dawo inda take ce, tashi ki saka kaya na kira Habu. Sai yadda baka kira shi ba zan warke fa. A'a, jikinki yayi zafi sosai. Ya nemi guri ya zauna a kusa da ita yana ci gaba da kallon ta cikin damuwa. Sannan hankali yake jujjuya waya hannunsa yana sake karanta saƙon da ya shigo wayarsa.
An shirya tsige shi daga shugabancin 'yan kasuwa bisa zarginsa da yin sama da faɗi da wasu kuɗaɗe na ƙananan 'yan kasuwa. Tabbas akwai kuɗaɗen wasu a hannunsa. Har da wanda kuɗinsu bai kai ba da zai yi wa ciko ya ba su fashin kaya, kuma ya tattara kuɗin ya yi odar kaya. Sai dai sun ƙara wata guda akan lokacin da ya kamata su zo. Shi ma yana ta bibiya ne, amma ya yi wuri a ce an ɗauki wannan matakin. Duk da ba yau ya saba yi wa ƙananan 'yan kasuwa irin wannan tallafin ba, har ma da manya, amma ba a duba hakan ba. Fadila ce ta nufo shi, hannu da ɗan ƙaramin tire ɗauke da fruit. Ta nemi guri ta zauna, ta ce, "Daddy, ga favorite ɗinka, banana, ga kuma smoothie na yi maka. Na kama a gajiye kake." Yi murmushin yaƙi ya karɓa ya ce, "Na gode sosai da sosai, baby na." Jiki a sanye ta ce, "Daddy." Ya kalle ta ya ce, "Na'am, me yake faruwa ne?" Ya ce, "A ina? Damuwa ce a fuskarka. Dan Allah gaya min me ya faru?" Ya murmushi ya ce, "Tsabar gajiya ce kawai. Kin san yanayin harkokin namu babu hutu." Fadila ta riƙo hannunsa ta ce, "Na san wataƙila har da damuwa kayan nan da su ma suka yi delay, amma dan Allah ka yi haƙuri ka daina damuwa. Yanda wancan suka kuɓuta, wannan ma da yadda Allah za su tsira. Kar ka damu min kanka dan Allah." Maganganun nata sun ɗan bashi ƙwarin gwiwa. Shi bai damu da batun tsige shi daga shugabanci ba. Shi haƙoƙin mutane da suke kansa su ne suka dame shi. Yana jin daɗin tattauna matsalolinsa da Fadila. Duk da bata kai uwar gidansa shekaru ba, amma yau shekara 7 da auren Fadila, ta tattara duk ta tsane shi. Tana ganin ya ci amanarta, sun yi wahala tare ya ƙaro aure. Duk da duk wani abu na jin daɗi na haƙƙinta yana sauke mata. Ko ya gaya mata damuwarsa. Ko ya gaya mata damuwarsa, sai dai ta taɓe baki kawai ta ce Allah ya kyauta. Ko ma ta ce masa alhakinta ne. Fadila ko sun samu saɓani, da ya shiga damuwa take ruɗewa har sai ya samu mafita. Sai dai a wannan karan ba zai iya gaya mata ba, saboda ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba ita ma. Husna ta buɗe idon da ta kalle shi lokacin agogon ɗakin ya nuna ƙarfe 11:30 na safe. Tashi ki saka kaya, ga Habu can ya zo, za mu je a duba ki. Na ce ka daina gaya musu, mu daina saka su ɗawainiya. Tashi ki daina yi min jayayya. Yi magana yana tsuke fuska. Ta tashi da kyar, ya taimaka mata ta saka kaya, ta saka hijabi. A harabar gidan suka tarar da Habu, yi mata sannan suka fice. Tun da ya kira Habu ya sanar masa, dama da adaidaita sahu ya zo. Wani ƙaramin asibiti suka je, Buzu yana tare da Nana. Habu ya ta shiga yana fita. Ya sayo kati aka duba ta, aka bata gwaje-gwaje. Sun ɗan jima a gurin ɗaukar jini, ta gaji da zama ta zame tana ƙoƙarin kwanciya a gurin, amma ya riƙo ta tsam a jikinsa. Sai kuma gaban likita da sakamakon, ya duba ya kalli Nana ya ce, "Yaushe rabanki da al'ada?" Tamkar ya soka wa Sayyid mashi, jiya ina ruwansa da zai yi mata wannan tambayar. Amma ya dake bai yi magana ba. Nana ta gaya masa, ya ce, "Okay. To akwai ciki ne sai kuma malaria. Bai kamata a ce ga juna biyu ba kuma ga malaria kina fama ba. A kula sosai. Zan rubuta ruwa da allurai a saka miki. Za ki ɗan ji ƙwarin jikinki insha Allah." Ya rubuce rubuce ya basu, sai da ya karɓa suka fito. Ya miƙa wa Habu katin, aka nuna masa inda za su kai Nana. Habu ya kalle shi ya masa magana da yaransu. Ya ce wa Habu tsaya. Ya saka hannu aljihunsa ya ɗauko kuɗi ya ba wa Habu. Habu ya kalli kuɗin ya kalle shi ya ce, "Ka bar kuɗin ka yi wa Nana amfani da su." Wani ma'aikaci ne ya shigo ward ɗin zai sanya wa Nana kanula. Nana ta miƙa masa hannu. Ya kai hannu zai kama ya saka mata, Buzu ya riƙe hannun Nana. Ma'aikacin ya ce, "Allura zan yi mata. Zan saka mata kanula ne." Ya shiru ya ƙi magana. Nana ta kalli yadda launin idonsa ya canza, a ran da ta ce, "Allah ya yi maka wannan azabar kishin Sayyid." Habu ya gyara murya. Ka yi haƙuri a saka mata. Kaga tana shan wahala sosai. Ya mursisi ya murtuke fuska. Ya riƙe hannunta gam ya ƙi saki. Sai da Habu ya zauna ya dinga yi masa bayani da yaransu cikin tattausan murya. Ƙarshe ma'aikacin gefe ya koma ya zuba sarauta Allah ido. Tamkar gunki ya gum ya ƙi motsi kuma ya ƙi magana. Ni idan ba zai yadda a saka min ba, dan Allah kuma yadda ni gida, na je na kwanta na gaji. Ta yi magana a raunani cikin yanayin rashin lafiya. Da kire sake hannun Nana, sai dai ya kawar da kansa gefe. Saboda inda zuciyarsa ke tafasa da ganin ya kama hannun Nana ya saka mata ruwa. Har huɗu suna asibiti, sai dai ta ji daɗin jikinta, zazzaɓin ya sauka. Aka gama saka mata ruwan sannan suka tafi gida. Baya jin nauyi ko kunya Habu, haka yake rungume da Nana yana shafa ta, kamar zai lashe ta ya mayar da ita cikinsa. Suka koma gida. Nana ta samu ruwa ta yi wanka. Ta saka kankana da ya siya a gaba, ta dinga sha, saboda ita kaɗai ce ta ji ta yi mata daɗi. Suna raba gidan Habu ya yi masa magana, sai ga babu su Yusra ta ƙara su. Kai mai gadi, ina ka taɓa baka yi kowa bayani ba? Za mu kai siya ma wankin ƙonuwar da ta yi, amma ka yi tafiya ka ya wanka. Habu ya ce, ki haƙuri Hajiya, mai ɗakin nasa ce babu lafiya, ba ni tsaye yake ba. Hankali tashi muka tafi asibiti, ki haƙuri dan Allah. Ni ma tawa ƴar babu lafiya ai.
Ba sai yi bayani ba, tunda idan zai je wani guri yana rubuta wa Jamil ba, sai Jamil ne ya buɗe mana muka tafi. Wani wanda ta jini. Habu ya sake cewa ki haƙuri dai dan Allah. Ko ɗan kai bai ya kalli ta balle ya kula ta, ko ta saka ran zai ba ta haƙuri. Ya bar ta ita da Habu. Sannu ta jinjina kai ta ce, Sayyid, da ka sani ka ba ta haƙuri. Ba na son wannan faɗan da ake yi maka. Ya jikin, kin daina jin zazzaɓin? Amma ka san mun yi laifi. Bai kamata mu tafi ba su sani ba. Da suka buɗe ƙofar sun mutu ne? Na da sauke numfashi ta ce, ai shi kenan. Idan ka janyo aka kore mu ka nemi mana inda za mu zauna ai. Ya shiru bai kuma cewa komai ba. Daga bisani ya ce, me zaki ce? Ba komai. Ba na son komai, kankanan nan ta ishe ni. A hankali ya kai hannunsa ya shafa gashinta, ya saki murmushi ya ce, kitson nan yayi kyau sosai. Ya dawo da hannunsa kan hannunta, ya jujjuya hannun. Ya kai bakinsa ya sumbata ya ce, kin yi min kyau. Ta kalle shi ga lala ta ce, a hakan da na fita hayyaci na? Tun jiya na so ka kalla ka yi ba ka share na kai taimun faɗa. Idan na ce kar a yi to a bari ne kawai, ba na so. Me yasa zan ce kar ki je guri ki je? Jiki a sanye ta ce, na san na yi laifi ka yi haƙuri. Za su ga kamar wulaƙanci ne, sun gaya min abu na tashin hankali amma na kasa yi masa jaje. Sayyid ban ji ka ce komai ba akan abin da aka ce. Wanne? Da likita ya ce, sai kuma ta yi shiru. Ya ce me? Ina da juna biyu. Tsoro nake ji. Ta yi magana tsoron na bayyana a ƙarara akan fuskarta. Tsoron me? Abin da ta so furtawa daban, amma ta kauce faɗa haka. Kada ta yi masa da hankali. Ta ce, ban ga kayi murna da hakan ba. Ya gyara zaman sa ya dubi na tsanake ce. Wata irin wutar zafin ganin wani ya taɓa ki ne take ci min zuciya, amma wallahi ina cikin murna, za mu ƙara yawa. Ni ma ahalina zai cika, ki haifi namiji mai kama da ni, ko kuma mace mai kama da ke. Murmushin dole na nan tai, ba dan ya kai zuciyarta ba. Ta ci gaba da tauna kankanar bakinta a hankali. Yanayin yadda aka banko ƙofar gidan sai da baba ya tsorata kamar ya zura da gudu. Ya dai tsaya ya ce, ga wani mara hankalin ne yake mana wannan banzan bugun haka? Bai yi magana ba, sai ganin sa baba ya tsakiyar gida, tamkar ya faɗo daga sama. Uban me ya kawo ka gidana? Gidan ubana ne, ya faɗa na ɗan rarraba ido yana kallon gida. To uban me ya dawo da kai? Nan ka saka 'yan sanda suka dinga yi min sintiri a gida ka kai Gaddafi ƙara kuma ka gudu. Da yake kai duk inda ka tsugunna babu alkhairi tsiya ce take biyo baya. Ka bar min gida kafin 'yan sanda su zo neman ka. Ni fa ban kashe kowa ba. Wanda suka yi abin ma an kama su. Kawai ka wani dinga korata. Idan na gama abin da nake da kaina zan bar maka gidan ai. Kai ta wani gidanka kamar wani gidan arziki. Baba ya ce, tunda ba na arziki ba ne ka zo ka fice. Imran ya ce wallahi ba zan tafi ba. Ina Nana? Ke Nana? Nasir ne ya sallama a gidan hannunsa riƙe da ledar kayan miya. Yana ganin Imran ya tafi da gudu ya rungume shi. Imran ya ce, Nasiru, na kana ne maka kawo wani a tsawo. Wai ina Nana ne? Baba yana kiftawa Nasiru ido, amma tuni ya kwatsa wa Imran bayani. Ai an yi mata aure. Tiris Imran ya ce, kamar yaya? Uban waye ya yi mata auren ban sani ba. Ni ne nan ubanta. Ni ne nan ubanta. Idan kuma kai ka haife ta da sai an sanar da kai sai na ji. Kut, aure fa, wa ka aura mata? Ina fatan ba wannan ajawan ba ne Salisu yake kowa. Ba Sale ba ne, wani buzu ne mai gadi. Nasiru ya sake bawa Imran amsa. Kai tsaye kundumu a shari'a ya ce, wani irin buzu kuma? Kai na ne gidan da aka yi ta? Baba ya ce, wallahi ka taka ka je gidanta ban yafe maka ba. Kar ka kuskura ka je ka yi mata hauka ka kashe mata aure. Wallahi sai na je, da ma kula kake da ni shine zaka yi min Allah ya isa ta kama ni. Amma tunda ni nake kula da kaina ba za ta kama ni ba. Kai Nasiru wuce mu je ka raka ni. Baba ya ce, Nasiru, idan ka raka shi sai na yi maka dukan tsiya. Kai mu je zan baka 2000. Nasiru ya waiga yana kallon baba, ga batun kuɗi ya ji. Ya maza ya bi Imrana suka fice. Baba yana kwala masa kira, amma ya fifita 2000 akan kiran baba. Suna tafi a hanya Nasiru yana bawa Imrana labarin abin da ya faru da yadda aka yi auren Nana. Ba ƙaramin fusata Imrana ya yi ba. Musamman da ya gaya masa gadi buzun yake yi. Uban mai gadin zai tsina na mata. Allah na tuba mu dai ba mu yi dacen uba ba wallahi. Mu dai kawai ya kawo mu duniya na neman maraba da mu. Sayyid na zaune yana shan shayi a haraba gidan, ya ji an taɓa gate. Ya rufe fuskarsa da sauri ya tashi ya je ya buɗe. Ya tsaya yana kallon Imran saboda tsananin kamanninsa da Nana. Babu jiran kuma Imran ya karasa hankaɗa ƙofar ya shiga. Nasiru ya bi bayansa. Nasiru ya ce, ga mijin nanan nan. Yi magana yana nuna masa buzu. Imran ya kare masa kallo ce, ikon Allah, kai ka aure Nana? Tana ina? Sai da ya shiru yana kallon Imrana. Malam magana nake ko kurma ne? Ina take? Nasiru ya ce, kamar fa baya magana, amma Nanan tana cikin ɗakin nan. Dan Allah ji wulaƙanci, ɗakin mai gadi.
Bata samu arzikin ajiye ta a gidan ba ma, sai ɗakin da daga shi sai waje. Kuma menene ya zo ya afka mata? Nana tun tana ban ɗaki take jiyo kamar muryar Imrana, amma ta kawar da tunanin a ganin ta me zai kawo shi yanzu. Ta fito daga ban ɗakin ya shigo. Nana ta zabura ta ce, "Imrana," sai kuma ta tsaya da tuna halin buzu akan kishin tsiya. Ke, ashe baki da hankali? Kika zauna aka aura miki mutum kawai kika biyo shi yawon gadi? Gidan babanki ba mamura, gidan miji ma haka? To wallahi sai kin bar gidan nan. Sako hijabin ki mu tafi. Imrana, mu tafi mu je ina? Kuma ina ne, amma wallahi ba za ki zauna a gurin nan ba. Haka samu zauna babu ci gaba? To ka zauna mana ka sha ruwa ka ci abinci, sai mu yi magana. Mama ta yi min aiki sa'ad da Sauda sun zo. Dallar rufe min baki, na ruwana da wata addawofi. Da can ba su zo ba sai yanzu. Ki ɗauko hijabin ki mu tafi daga nan har human right. Na san biyayya kawai kika yi babu kika aure mutumin nan. Tunda dama ke ba sanin ciwon kanki kika yi ba. Alhamdulillah. To yanzu gar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.